بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce aya ta 6 cikin suratul Ma'ida wadda muke tattaunawa a kanta, wacce muka samu saɓani akan shin in aka dogara da ita kafa wanke ta za a yi ko kuma shafar ta za a yi a cikin alwala. Lokacin da 'yan uwa ahlul khilaf suke tabbatar da cewa kafa wanke ta za a yi dogaransu da ita wannan aya ɗin, mu kuma muke cewa shafa za a yi. Mun gabatar da dalilansu, wasu daga ciki na ruwayoyi da kuma istidlalin da suka yi akan kira'o'i. Mun fara bayani akan dalilai da ya sa muka dogara da su wajen istidlalin cewa kafa shafarta za a yi ba wanke ba. Kamar yadda muka faɗa cewa ƙira'ar tana da akwai ayat tana da ƙira'a guda uku, guda biyu shahararru ne suna cikin ƙira'o'i mashahurai guda bakwai, guda ɗaya kuma shaza ce ta A'amash da Hassan al-Basri. Idan aka karanta ayar da arjulakum, mun tabbatar da cewa adafi ne akan me? Adafi ne akan mahalli ba akan lafazi ba. Idan aka yi adafi akan mahalli to sai ya zamanto wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Jari wal majrur bi ru'usikum a wani mahalli yake? A mahallin maf'ulin bihi yake. Maf'ulin bihi menene hukuncin sai yana ɗaukar nasba ne, sai Allah ya yi adafi akan mahallin maf'ulin bihi ɗin sai ya ce wa arjulakum. Wannan shine dalilin da ya sa fataha ta zo idan aka karanta ta da fataha kenan. Me yasa ba ta shigo? Muka ce saboda me? Tabi'idiyya, kai ba dukkan shi ake me ake shafa ba. In ka cire ta sai zamanto wamsahu ru'usakum wa arjulakum. To amma saboda Ubangiji ya kassasa cewa wani ɓangare na kai ake da buƙatar a shafa a cikin alwala, sai aka shigo da ba domin ta sa ɓangare a ciki. Wamsahu bi ru'usi, tunda ba kuma ta shigo dole shi a mishi me? A mishi jarra ya zamanto majrur. Bi ru'usi, wawul adafu ta zo. To tunda wawul adafu ta zo, abin da ya zo dole ya zamanto yana bin me? Yana bin adif din. Saboda haka arjulakum ko dai ai adafinta akan lafazin ru'usi ta zamanto ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum, ko kuma ai adafinta akan mahallinsa. A wani mahalli yake? A mahallin maf'ulin bihi, maf'ulin bihi mansub sai zamanto wa arjulakum. Wannan shine idan aka karanta ta da ƙira'ar wa arjulakum. Idan kuma aka karanta ta da ƙira'ar raf'i wacce ita ce shaza, sun yi tahalili suka ce idan aka karanta ta da wa arjulukum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum, suka ce a nan arjulukum ta zamanto mubtada ce. Na haka tun ta zamanto mubtada, dole mubtada yana buƙatar me? Yana buƙatar khabari. To ina khabar ɗinsa? Sai suka ce khabar ɗin sai a kaddara shi wa arjulukum magsulatun. Suka ce shine khabar ɗin me? Shine khabar ɗin mubtada ɗin wa arjulukum idan an karanta da fataha da dam da rufa. Wannan shine abin da suka kaddara, suka yi tahalilin a wannan ƙira'a shaza. Malaman su da yawa ma sun kore wannan, kamar Zamakhshari Kamar su Alusi duk sun kawo wannan maganganun, suka ce in an karanta wannan ba zai nuna me, ba zai nuna hukuncin wanki ba. Ya ce su da kansu suka ce su ma ɗaya ɗarafin suna nufin mabiya Ahlul Baiti, su ma suna iya kaddarawa. Mu ma kenan za mu iya cewa wa arjulakum, sai mu kaddara me, eh mun ji mubtada ne, menene kabar din? Sai mu ce mamsuhatun, tunda abin ya koma takdir. Kamar yadda suka kaddara maksulatun mubtada da kabar, mu ma za mu iya cewa mubtada ne wa arjulukum, ina kabarin shi? Sai mu ce mamsuhatun. Dukkan shi zai iya ko daga cikin takdirin guda biyu kenan. Istidlalin su na cewa wa arjulukum mubtada ne, kabarin shi shine maksulatun, ba karɓaɓɓe ba ne ba, domin mu ma za mu iya kaddarawa. Sannan kuma dama kira'a ce wacce take shaza, malamai ba su karɓe ta ba. Idan kuma aka karanta ta da wa arjulikum, kira'a ta uku, da jarra, to wannan shine yafi komai sauƙin fahimta, domin adafi ne da adafi. Zai zamanto wawun ita ce wawul adaf, ta addafa me, ta addafa arjul akan me, akan ru'us. Sai ya zamanto wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Sai zamanto an karanta cewa kai a shafe shi, sannan kuma kafa ita ma a shafe ta, saboda hukuncin adafi shine mai su ɗauki hukunci iri guda ɗaya. Idan ya zamanto mansubi ne, shi ma ya zamanto mansubi. In ya zamanto majruri, shi ma ya zamanto majruri. Tunda ya zamanto a nan ya zo da jarra, wamsahu bi ru'usikum, sai aya ce wa arjulikum. To wannan shine mafi gwarancin da yafi kamata a ce mutane sun fahimta idan an karanta ta da wannan kira'ar ta uku ta jarra. Shi ya fito da ƙoro-ƙoro cewa kafa shafar ta za a yi, wawun ta zama wawul adafi. Kulasatan, a duka ƙira'o'in guda uku suna tabbatar da me, suna ishara, suna kuma nuni cewa kafa shafar ta za a yi a bisa mabna da kuma fahimtar malaman mazhabar Ahlul Baiti alaihi salamu. Idan an karanta da arjulakum, za a yi adafi ne akan me, akan mahal. Ya zamanto me mahallin kai? Maf'ulun bihi. Me hukuncinsa? Mashu. Don haka tun an yi adafi akan shi, dole zamanto mashu za a yi mata, shafar ta za a yi. In an karanta da arjulukum aka ce da rufu'a, qira'a shaza, aka ce mubtada ne a kaddara mishi, sai a kaddara mishi mamsuhatun, shi ma ya koma me, ya lazumci cewa kafa shafar ta za a yi. Idan kuma aka karanta da arjulukum da jarra, to wannan shine yafi fitowa, yafi fita akan cewa lallai kafa shafar ta za a yi, wawul adafi ta shigo tsakani, da haka dole za su ɗauki hukunci iri guda. Wannan idan muka kalli ɓangaren ƙira'ar kenan. Shin su ‘yan uwa ahlul khilaf, wa'annan istidlalan da muka kakkawo, sun yadda da su ko ba su yadda da su ba? Bi ma'ana, sun yadda cewa ƙafa ana iya shafarta ko ƙafa ba a iya shafarta, dole sai dai a wanke ta? Idan ba a manta mun faɗi cewa suna da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayinsu na farko, wasu daga cikin malaman sun tafi akan cewa alat ta'ayin kafa hukuncin shine mai wanki. Wasu kuma suka tafi alame alat takyir, suka ce zaɓa za ka yi, ko kai wanke ko kai shafa, duk wanda kai yayi. Wasu kuma suka ce a'a, dole zamanto an yi jam'i, ka wanke ka kuma shafa. Insha Allah a zama na gaba za mu fara tattauna munaƙashoshin da suke da shi da kuma mu shin ya shafa take a wurinsu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.